ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Allah ba da nasara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban Ubangijinmu maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mahalicin kowa mahalicin komai, wanda shi ya halitta duniya da lahira don hikma da manufa ta cewa mu bayansa mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa duka, ibadar kuma a ilmance akan sani na shari'ar Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Madaukakin sarki ya yi wannan wahayi zuwa ga duniya gaba ɗaya a cikin littafinsa mai girma Alƙur'anul Karim, littafin Allah, zancen Allah wanda ya saukar da shi zuwa ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin ya isar da bayanin wannan littafi zuwa ga talikai gaba ɗaya tun daga lokacin da Allah ya aiko wannan manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashi alkiyama. To fage ne na isar da wannan saƙo don annabi ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Littafin da ya saukar kuma sunansa Alƙur'an. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kun gani ya jama'ar musulmi, Allah ya zo da harafi na ƙarfafawa, taukidi, ya ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alƙur'ani, ya hadi, yana shiryar da talikai ne, lillati hiya aqwam, zuwa ga hanyar nan ta Allah, siratallahi almustaqim allati hiya aqwam, wacce ita ce hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar tun daga duniyan nan har gidan aljanna kai tsaye, ba wani kwazazzabo, ba wata bauɗiya. Kuma Alƙur'ani ya zo da bayanin Ubangiji Allah masanin kowa masanin komai. Ciki ya saukar da bayanin farantawa masu imani rai, albishir, Allah ya sa da mu cikinsu. Wa yubashshirul mu'minin, Alƙur'ani yana yin albishir Suwa yake wa? Muminai, mazanmu da matanmu. Ya zo da lamirin na maza don su ne jagorori. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Yace wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Yana yi wa masu imani, sawa'un mazanmu da mata, wato faranta rai da labari na albishir cewa Ubangijinmu Allah zai sada mu da alherin duniya da alherin lahira. Amma fa tsarin Ubangiji ba wai mutum ya yi buri baya aiki ba. Suwaye masu imanin da za su samu wannan albishir? Alladhina ya'maluna salihati, su ne wanda suna yin aiki mai kyau, aiki nagari. Allah ka datar da mu. Wanda suke aiki nagari, Alkur'ani yana yi mana albishir, Allah ya sa da mu cikinsu. Anna lahum ajran kabira, lalle masu imani suna da wani irin lada kabira mai girma, shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna ka ta firdausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu. To ga imanin nan fa ba mutum ne ya girgiza kai ya ce shi ma yana cikin zirin masu imani haka kawai ba aiki ba. Alladhina ya'maluna salihat, musan da magana aiki, aikin nan mai kyau. Duk aikin da ka ji ya yi kyau, to kakka raba biyu, mai aikin yana da imani. Mara imani baya da wani aiki mai kyau. Mara imani duk aikin da yake yi Allah ba zai karɓa ba, don shi ma ba don Allah ya yi ba. Wanda zai yi aiki Allah ya karɓa, sai an tarar da shi mutumin nan, namiji ko mace, yaro ko babba, sarki ko talaka, mazaunin gabacin duniya ko na yamma ko na kudu ko na arewa, sai yana da imani. Malaka Jibrilu, ran da Allah ya aiko shi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da wayansu tambayoyi waɗanda yake a ciki matakai na musulunci guda 11 suka bayyana. Don tambayar farko, Malaka Jibril ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa khabirni anil islam. Ma'ana, ya Rasulullah, ka bani labari game da al-islam, musulunci. Ta ga gimshikan musuluncin kenan yayi tambaya akai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Musulunci shine ka shaida cewar la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin samman da ƙasai, illallah, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Allah kuwa shi kaɗai yake a cikin zatinsa, Allah ba biyu ba ne. Allah shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafar Ubangijinmu Allah, da haka ba ya da buƙatar wani ya taya shi aiki. Kuma Allah shi kaɗai yake a sunansa, tabaraka wa ta'ala. Allah ba ya da takwara, ba wanda suka haɗa siffa da Allah. Saboda haka shi kaɗai yake a cikin sunayensa, shi kaɗai yake a cikin sifofinsa. An tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida cewar babu abun bautawa da gaskiya illallahu, sai Allah. Wa anna Muhammadan, kuma tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rasulullahi, manzon Allah ne. Allah ne ya aiko shi da saƙo, ya ce ka je ka isar. Ba magana yake yi ta gaban kansa haka ya ga dama ya faɗa ba, A'a, zaɓaɓɓen Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi zuwa ga halitta gaba ɗaya. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Tauhidi ya tabbata, imani ya shiga zuci. Duk wanda ya zo ya ce na musulunta ko zan musulunta, sai ya ce to ga abun farko, sai ka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan kalma ai da ita kowa zai yi musulunci, da ita zai shiga musulunci. Wanda ya samu uwa da uba da dangi da 'yan uwa, an yi aure na musulunci, an yi zaman musulunci, an sami juna biyu, a tsarin musulunci aka haife shi, to sai an yi masa wato huɗuba, sai a yi mai kiran sallah a kunnensa na dama, a yi mar iƙama a kunnensa na hagu. To ai kiran sallah shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. A faɗa da murya bata kai ta farkon nan ƙarfi ba, sai kuma ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. اللهم رب هذه دعوة التامات وصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. To kun ga wannan addu'ar bayan an yi kiran sallah za a yi, amma ai kiran sallar ai tauhidin ne, ita kuma iqama da aka zo an yi kiran sallah ga jinjiri ko jinjiniya a hannun kunnen dama a hankali, an zo an yi kuma iqama a kunnen hagu shi ma a hankali. Ita kuma iqamar ai kaga Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Jama'a duka baki ɗaya kalmar shahada ce. To da ita ake shiga musulunci. Jinjiri ko jinjiniya ma da aka haifa za a yi masa huɗuba da kalmar shahadar aka mar a kunnen dama, da ita kuma aka yi a kunnen hagu, sannan kuma a gaya masa sunansa wanda mahaifinsa ya zaɓa mai kyau, ko mahaifiyarsa ta zaɓa mai kyau, ko wanda yake mai rainansa ya zaɓa suna mai kyau. To kaga ashe tauhidi shine farko. Da tauhidi musulunci yake tabbata. Wato tun ranar da mutum zai yadda cewa ni musulmi ne, sai wannan kalma ta shiga ta jama'ar musulmi. Da annabi ya ba da amsar fa akhbirni anil islam, sai ya zo da kalmar tauhidi. To shaidawar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. To kaga wannan kalma mutum ta kore shirka, ba dama musulmi ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ba dama musulmi ya haɗa Allah da wani wajen zatin Allah da sunayen Allah da sufofin Allah.
Saboda haka da abin da ya same mu da wanda muka samu, Allah ne ya bamu, kuma Allah ɗaya ne. Allah ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya umarci manzonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da duniya duka, ya Rasulullah, qul huwallahu ahad. Mana ya manzo Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, qul, ka gaya wa duniya duka, huwallahu, wanda ya aiko ka shine Allah, ahad, makaɗaici, Allahu samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata. Komai muke so, Allah ba mu alherin duniya da lahira. Duk abin da muke tsoro, Allah kare mu daga sharrin duniya da na lahira. Allahu samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata. Allah daban, halitta daban. Shi Allah mahalicci ne, Allah ba mai haihuwa ba ne. Saboda haka lam yalid wa lam yulad, Allah shi ba haihuwa, wa lam yulad, shi ma ba haihuwa sa aka yi ba, tunda shi dama yana nan, ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Balle ka ce ga ranar da aka yi naƙuda aka haife shi, aka yi kaza, aka yi kaza, wannan ta koru. Shi dama yana nan. Sannan da ya halicci halitta duka, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance gare shi, shi Allah, kufuwan, wani tamka, wani mumafil wanda za a kwatanta shi, ahadin, kowane abu kwara guda. Ba mai kama da Allah a zatinsa, ba mai kama da Allah a aikinsa, ba mai kama da Allah a cikin sunansa, ba mai kama da Allah a cikin wato siffofinsa. Allah mahalicci ne, ba mai haihuwa ba. Allah dama yana nan, ba wanda ya faru ba ne. Duk wanda ba Allah ba, talikai gaba ɗaya da darajar da ya ba mu, kowa ga ta wane, ga ta wance, ta wane gaba ta wane, Allah ne mai bayarwa. Da menene ba wanda ya iso cikin rayuwa face sai da Allah ya halice mu. Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu, Allah, khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. To me ya saura kuma wanda ba halitta Allah ba ne? To kuma duk abin da Allah ya halitta, wallahi shine mai kare mu, shine wanda yake kiwon mu, yake kiyaye mu, shine wakilin mu, mai lura da harkar mu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma Allah shi akan kowane abu wakil. Allah shine mai tsaro, mai kariya. To kaga tauhidi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah nan da ya bayyana mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halitta jinsin aljani da jinsin mutum dan komai ba, illa liya'budun, sai dan su talikai su bauta min ni kadai. To Ubangiji madaukakin sarki bai yarda ba wani ya ce zai wa Allah bauta da ra'ayin karan kansa, tunda manzon da Allah ya aiko shi baya ce ga abin da ya ga dama a yi kaza, ga abin da bai ga dama ba a bar kaza, sai wahayin da Allah ya marne. Don haka maɗaukaki ya sanar da dukkan talikai manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce, wanda yake da siffofin nan na nagarta, as-sidqu wal amanatu wat tablighu wal fatana. Sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya gaya mana haka yake, daga Allah ne. Ubangiji ya bashi tabbaci da dahir, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Kuma shi manzo alaihi salatu wassalam baya yin furuci ya faɗi wata magana Anil hawa, a ce a daga son zuciyarsa ya faɗa. Allah ya ce baya wannan. Waye masanin zahiri da baɗini? Allah ne. Waye mahalicin kowa da komai? Allah ne. Wa yake bayawa bawa dama ya yi magana? Allah ne. Duk abin da za mu faɗa sai wanda waye yadda? Allah ne. Sai ba shi tabbaci da dahir ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma baya yin furuci anil hawa a ce wai ai dan haka ya ga dama ya faɗa. Allah ce baya wannan. To gashi kuma yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kuma aiki manzo alaihi salatu wassalam. To da maganar tasa da aikin nasa me tushensu? Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. Ba wani abu ba ne faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam illa wahayin, face wahayi ne yuha da ake mar. Wa ake mar? Allah ne yake aiko mala'ika Jibril ya ce ka ce kaza, ka ce ai kaza, ka ce a bar kaza.
Allah saka da alheri.
To kun ga jama'a, alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da muka samu da wanda ya same mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Ba inda wani abu zai kaɗaɗa ya samu wani a cikin talikai sai in Allah ya nufa. So da haka wallahi Allah ne ya ba mu kyautar imani, ya ba mu kyautar musulunci. Wallahi ba kuɗi ba ne. Wallahi wani kamfanoninsa ma sai a faɗa maka wajen ɗari kaza, amma bai taɓa sallah ba, domin Allah ya yi shi ɗan wuta ne a lahira. Wani labarin sallah ma baya da ita. Wani bai taɓa azumi ba, kafiri ne. Allah ka tsare mu.
Amin malam.
Wani duk dukiyarsa a ciki ba zakka, dan bai san ma ana ma zakkar ba. Wani kuma duk wata buƙatar zuciyarsa da ka gaya na abinci ko abin sha, shi bai san doka ba. Na za ga mu musulmi mun san wajibi ne mai gaskiya, wajibi ne mai riƙon amana, wajibi ne mai cika alkawari, wajibi ne mu zauna da mutane da kyakkyawan hali. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, zama musulunci, zama da musulmi. To kaga dai wanda ka zo ka tambaye ni ya aka yi haka muke lalle dukanmu gaskiya za mu yi, Alaramma, Allah ne ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allahu
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Allah, mun ba da gaskiya da kai, sai mu ce na'am. Ittaqullaha, kakwai zaman baragada, mu bi Allah da taƙawa, ku ji tsoron Allah. A taƙawa an ta ja'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Abinda ake kira taƙawa, ka sanya garkuwa tsakanin ka da azabar Allah kar ta shafe mu. Bimtisali awamirillahi, in Allah ya ce ika za mu yi, in Allah ya ce barka za mu nesance shi. Kamar menene? Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. In kun zo yin sallah, ga gurin samun gwaggwaɓan lada da za a sa a mizani ranar tashi alkiyama. Ku yi sallah da jama'a, warka'u ma'ar raki'in, sallu ma'al musalli. Ku yi sallah tare da masallata. In duk karatunka da hadda alƙur'aninka da sanin hadisanka da fiƙihu, in kai waran gwanki kai sallah kai kadai, to ka samu gagarumar daraja ƙwara ɗaya tilo. Amma idan kuka haɗu ku biyu kuka yi sallar jama'a, sai Allah ya ninka wannan darajar har gida 25, wani ƙaulin ma har gida 27. Sallar jama'a. Yawwa, ya yi halladina amanu, ya wanda suka ba da gaskiya, wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in. In ku zo sallar, ku rinka yin sallar jama'a, ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i, sallu ma'al musallin. Allah, mun gode maka. Allah ka datar da mu.
Amin malam.
Addinin Musulunci addinin haɗin kai. Addinin Musulunci addinin zama a cikin jama'a tatattu masu kyau. Addinin Musulunci addinin zumunci. Addinin Musulunci addinin damuwa da juna. Wa man lam yahtamu bi amril muslimina falaysa minhum. Wanda duk al'amarin musulmi bai sha mara kai ba, bai damu da shi ba, Annabi as-Sadiqul Masduq ya ce to wancan da ba ruwansa da haɗin kan musulmi, falaysa minhum, to baya cikin lissafi, minhum daga musulmi, sai dai ya fita a cikin munafukai ko a cikin kafirai, daga bakin da baya ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka ya jama'a, Islam addinin haɗin kai. To wai kame salati ita ce amsar da mala'ika Jibrilu aka ba shi amsa tambayarsa, fa akhbirni anil Islam, da ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai ce wa tuqima salata, kuma ka tsayar da sallah. Jama'a, sallah ta zo akan na nawa? Na biyu, daga bakin da baya ƙarya, daga bakin as-Sadiqul Masduqu, mai gaskiya abin gaskatawa, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. To tsayar da sallah jama'a, mu riƙe sallah da kyau. Allah ka datar da mu. Rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka. Allah, kai ne Allahu Samad. Abinda muke roƙo a wajenka Allah, gashi ka ba mu imani, ka ba mu musulunci, ka ba mu yadda da kai, ka ba mu nutsuwa. Ya Allah, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka riga ya ka shiryar da mu zuwa ga shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan, da ƙa'idodi da dokoki na musulunci. Ya Allah, kada ka karkatar da zuciyoyinmu ba da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Allah, muna ikirari, muna ƙara tabbatarwa, innaka tabbar kai Ubangijinmu Allah, wa hablana, ka ba mu kyauta, falalaka ce dala da abin da muka samu da wanda ya same mu, wa yake ba mu? Da ƙarfinmu ne? Falala Allah. To wa hablana min ladunka rahama, Allah kai baiwa, baiwa na ta taho min ladunka, daga gare ka. Abinda muke roƙo ka mana ya Allah rahama, ka mana jin kai, ka mana rahama, mu zama muna da tauhidi garau, ba ma shirka, ba ma shakka, ba ma almara, ba ma camfi, ba ma tsoron abin da ba abin tsoro ba. Yawwa Ubangiji, ka ba mu ƙwazo da kwarjini da kuzari mu tsayar da sallah da kyakkyawan karatun sallah mun koya a cikin Alƙur'ani. Ka ba mu ikon kyakkyawar tsayuwa, kyakkyawar ruku'i, kyakkyawar sujada, kyakkyawar ɗagowa, duk abin da yake sallah sai da shi za ta inganta, Allah ka ba mu. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mai sallah gaba gaɗe alheri ne duniya da lahira. Yace awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. In an zo ranar tashi alkiyama, bayan an yi rayuwar duniya, kwanan kowa ya ƙare, an yi zaman barzahu, an yi busa ta biyu, an tashi bayi, kowa zai tsaya a gaban Allah, babu wani mai tafinta, babu turjamanu, ba mai fasara, da bawa da Ubangiji. Ya Allah, muna addu'a, muna roƙonka ka mana hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Ce ni na halitta ka, na baka umarnin sallah da musulunci da komai, kaga kayi kaza, kayi kaza, ga guraren kurakuranka, Ubangiji ka yafe ni, to wuce aljanna. Allah ka mana wannan baiwa, ka mana hisaban yasira. To kun gani, sai sallah ita za a ɗora akan mizani.
To Allah da baya so mu ɓata, shi masoyin talikai ne, sai ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu dawowa zuwa ga hanya Allah, ila siratillahi almustaqim. Ko da shaidan ya ja hankalin mutum sai ya dawo, ko da son zuciya da sha'awa ta ja hankalin mutum sai ya tuna sai ya dawo, ko da wani tsoro ya bugi hankalin mutum yana so ya bar hanya sai ya dawo kan hanya Allah. Kuma ga garaɓasa da albarka da alheri ga tsarin mai tuba. Inna Allaha, lallai Allah, yuhibbu tawabina, Allah yana son wanda suka dawo daga batan kai, wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu tsarki, masu tsayawa daram ba su karkata ba. To kun gani, sai Allah ya nuna mana zaman duniya akwai gudugan masharranta, shaidan shine gaba. Allah ya mana tsari daga sharrinsa. Wanda ya bi ta shaidan su ne shu'umin duniya, su ne shu'umin lahira ga wanda ya bi ta tasu. Allah ka mana tsari. Allah ce inna shaitana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allahu akbar.
Allah ya nuna mana kar wani ya wasa da abokin gaba. Mafi kamarin abokin gaba kar shaidan ne ubansu.
Tsare mu malam.
Allah ka mana tsare daga sharrin shaidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Amin malam.
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Amin. Allah saka ma da alheri.
Jama'a, mai ta istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani abin da ya bata mana rai, mu zama tare da Ubangiji ko yaushe.
Insha Allah.
Mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mun fake ga Allah, Allah ka kare mu minash shaitan, daga shaitan, ar-rajim, wanda Allah ya nesanta shi daga rahama, jefaffe, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Allah dukkan wato ya fice na shaitan da wani nuni da hannu da tofi na alatse ne da yake wa jama'a, Allah ka mana gata kar ya shafe mu.
Amin malam. Allah saka ma da alheri.
Inna shaitana lakum aduwwun, lallai shaitan a gare ku ya masu imani aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Banda sakaci, fattakhizuhu aduwa, ku riki shaitan abokin gaba ta hanyar tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, addu'o'i na neman alherin duniya da alherin lahira. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana, ya Ubangijinmu, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu, ba'da idh hadaytana, bayan tuni ka riga ka shiryar da mu da imani da addinin musulunci. Allah, roƙo muke ka mana baiwa, wa hab lana min ladunka rahmatan, kai baiwa a gare mu, ta taho baiwan nan min ladunka, daga gare ka, abin da muke so ka ba mu, rahmatan, rahama, jin kai. Muna ikirari innaka, lalle kai Allah, antal wahhab, kai ne mai baiwa. To kun gani, zamani ya kai zamani. Allah ya ce shaidan abokin gaba ne. Allah ka mana tsari.
Amin malam.
Yana ta kira cikin duniya. In ya ga mutum da tauhidi sai ya fesa ƙarya, ko ya ce maka in kaga an yi mutuwa maye ne. Jama'a, manal muhuyi? Allah. Manal mumit? Wallahi tallahi ba mai hannu a ran kowa sai Allah. Wallahi da abin da muka samu da wanda ya same mu, ba inda za a yi ɗaya ya faru sai in Allah ne ya nufa. Wanda aka raba shi da wannan aƙida ya ridda. Allah ya mana tsari.
Nana ta mu tsaya akan tauhidi. Allah ya saukar da wahayi, ya sa manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sanar da duniya duka: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
قل يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu akbar.
Allah ya gaya wa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saƙon Allah zuwa ga duniya duka. Ya ce: kul ya Rasulullah, ka ce lan yusibana, ha abada mu musulmi ba abin da zai same mu illa ma kataba Allahu lana, sai dai abin nan ya zama dama Allah ya rubuta za mu ci riba daga jikinsa, alheri ne lana dan amfaninmu.
Insha Allah.
Ko mai daɗi ne ko mai ɗaci ne, inda ya samu mutum na kan imani, wallahi duk inda ta juya alheri ne gare mu. Ajaban li amril mumin, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'un shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'un sabara fa kana khairan lahu. A can gaba ya ce wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda zai yi rayuwa a duniya na a ce inda duk abu ya bullo masa sai ya zama ma alheri, illa lil mu'min, sai ga mumini namiji da mace.
Allahu akbar.
Jama'a hatara, kara zuwa ɗauke ka da kururuwa Iblis, fatalwar Yahudu ko maye ko wani sharri, a ce maka ga wata mutuwa can mai ɗaukan mutum da gaban kanta, babu ita.
Allah saka ma.
Wallahi duk wanda ka ga ya mutu sai Allah ya ɗauransa. Shekarun baya duk masu sauraron rediyo da talabijin sun taɓa ganin ana tafiya a sararin samaniya, aka yi hadiri, sai a radu ta mako wani jirgin sama ya zo ya faɗi, sai da aka samu yaro jinjiri da rai. To dan Allah, jinjiri saboda shine pilot. To pilot din ina yake? Ya mutu. Don me? Ya cimma ajalinsa, ba dama ya mutu akan gadansa sai a wannan hatsarin. Yaron da Allah ya sa shi yana nan zai da ransa, ya rayu ko bai rayu ba? Kullun yusibana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa duniya, lan yusibana, ha ba da fa mu musulmi ba fa abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya wajabta ya ce namu ne.
Allah ya biya da.
Huwa maulana, Allah shine mataimakin mu. Dukkan mai imani namiji ko mace, Allah ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, kuma ga Allah mumini mu dogara ga Allah kawai. Saboda haka jama'a, daga jin ayan nan baka san yanzu wa'yansu sun halaka ba. Wallahi wani yanzu ya kasa fita, yana jin tsoro wa corona za ta ƙarshe. Wani ya kasa fita, ya ce maye garin nan da mayu akwai mai wannan aƙidar. Wani ya ce kaka bi ta gindin bishiyar can, masu tub a mutu sun zauna a gun, in ka wuce suka yi tub za ka mutu. Ko ba masu wannan? Wani ya ce ga kyakkyawar mata wanci, sai dai kowa ya aure ta zai mutu. To shi kenan wanda bai aure ta ba kuma zai wanzu. Zai yake nan inda aka tuma nan aka waɗi. Da wanda ya aure ta da wanda bai aure ta ba, waye ba zai mutu ba? Wa zai mutu kwanansa bai kare ba? Wa kwanansa zai kare ya rayu? Wallahi da lafiya da ciwo, wallahi duk in ka ga baka ciwo ba, ran nan Allah bai rubuta zaka yi na da ciwo ba. A lokacin da 'yan gudun fatalwa Iblis suke ɓuya a ɗaki, sai na ji wani kwamandan su a wata jiha, shine kwamanda, yana ce kar ku yi sallah ku je ku mutu, kar ku yi azumi ku je ku mutu, kar ku yi kaza kacab. Sai ya ce shi ma ciwon ya kama shi. To ba ka sallah ga ciwo, ga gudun fatalwa ga ciwo, ina gudun?
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ubangiji ya ba da bayani masu gudun mutuwa ba fa hanyar gudu. Allah ya ce,
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم
alam tara, duniyan nan komai ka gan shi ta shamsi walaisa bi jadidin.
Tabbas.
An yi abin da ya irin wannan ɗin da. Alam tara, kai da ake karantar da kai baka gani, ilal ladina, zuwa ga wayansu mutane yan gudun mutuwa.
خرجوا من ديارهم
Kharaju min diyarihim, da suka fita daga gidaddajinsu.
وهم ألوف.
Wa hum ulufun, da fifi dubbai. Ina aka ce gudun mutuwa.
حذر الموت.
Hazarar maut, aka ce me yasa kuke gudu haka radadada? Suka ce hazarar maut, gudun mutuwa dai, gata can, gata can, gata can. Fa qala Allahu lahum.
فقال لهم الله.
Fa qala lahum Allah, sai Allah ya ce da su, a a a gudun mutuwa kuma suka ce to mutu. Dala waye in ya ce a mutu za a mutu? Sai ya ce da su mutu, duk da gudun ku na mutuwa ku mutu.
ثم أحياهم.
Shi nan yadda ka san ba a taɓa yin su ba, kowa ya mutu, ina gudun mutuwar? Kacab ta kama su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna musu gudun ku bai yi aikin komai ba. Sai ya ce thumma ahayahum, sai kuma Allah ya ce to na mai muku dare, ku tashi.
ثم أحياهم.
Sai kuma ga su kaman dama ba su taɓa mutuwa ba. Allah almuhuyi, Allah almumitu. Kai mara sallah na ƙarƙashin gado, fito kai sallah. Wallahi ko ka shiga ƙarƙashin gado sai ka mutu. Wallahi ko ka hau sama sai ka mutu. Yaushe? Ran da kwananka ya ƙare.
Haka ne malam.
Jama'a, ina gurin da za a shiga a tserewa mutuwa? Kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ce kullu nafsin, dukkan numfashi, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ta jama'a, kullu wa aka ware? To wanda ya halitta mai ce kowane numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wallahi da yawan nan namu da gamu ko mun kai nawa, wata rana iya zo sai dai wasu ba mu ba. Dan kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika muna masu sallah. Allah ka sa mu cika da tauhidi. Allah ka sa mu cika muna dogara da kai. Allah ka kiyaye mana kururuwar Iblis. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu. Allah ka tsare mu daga sharrin Nasara. Allah ka ƙara mana imani.
Allah saka ma da alheri.
Ya jama'a, wasu ba an yi ɓatan kai, ga su can wasu suna gudun mutuwa. A ina? A ƙarƙashin gado. Allah sarki. Gujewa ikon Allah guzurin tarar da shi. Wanda ya guje wa ikon Allah, ce bari ya guje wa ikon Allah, to ya samu guzurin tar da ikon Allah din. Wanda suka tafi wahum ulufun ɗin nan hadar al-maut, ba guje wa ikon Allah suke yi ba. To da Allah ya ce mutu ku mutu, ashe guzurin su tadda ikon Allah ne. Dan Allah kada turawa su halaka ku. Jama'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wallahi kowa da ka gani a cikin mu akwai ikon da Allah ya bashi. Wallahi an ka zo gidan iyali, wani shine mai gidan, matansa huɗu, ko mu ɗauko biyu ko uku ko huɗu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Jama'a, kada mai zaman gwagwartaka.
Sai in ba hali. Mu musulmi mu yi aure, in ji Allah. Duk mai imani, Allah ya ba mutum dama aure, mai aure. Kar mu zauna gwagware, kar mu zauna tuzurai, mazanmu da mata. Amma an tashi auren, namiji ne zai je neman aure. In za a bayar, namiji za a ba. Namiji shine jagora, jagaban gida, gidan iyali. In an ɗaura auren an ba namiji, matar dole da mijin mu kaɗaita Allah da ibada. Ya yi wallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula ulil amri minkum. Mu yi wa Allah da'a da miji da mata da sarki da talaka, maza da mata, yara da manya, na gabar da na yamma, fari da baki, ma da kore da kore da algashi. To dukkan mu da Allah ya kafa jagoranci a gida, ya ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i, namiji maza ne masu tsayuwa da jagoranci akan mata. Dan Allah, idan mata za ta tafi unguwa, sai ta bugi ƙirji ta tafi, ko kuwa sai ta tambayi miji?
Sai ta tambayi.
In ya ce ba yau za ki fita ba, sai ta fita? Na ji wani bacaccen sarki ya ce ta fita abinta, ta mari mamijin. To Allah ya raba mu da sharrinsa, masifinsa su cinye shi.
Amin malam. Allah saka ma da alheri.
Mata, mu kaɗaita Allah da ibada, mu yi wa Allah da'a, mu yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, mu da mazan da mata, mu bi jagororinmu. Mata abu maza, ba su suka naɗa kansu ba, Allah ne ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kar mu yadda wani ya ɓadda mu, komai munafuncinsa. Mu kuma da talakawa da masu samu, mu yi ƙoƙarin samun sadaki ko mu taimaka wa 'yansu su samu, mu yi aure. Idan aka zauna ba aure, za a haife shegun 'ya'ya. Idan aka cika duniya da shegun 'ya'ya, duniya ta samu matsala. Allah ya mana tsari. Kai, watakila daga cikin masifar da ake ciki yanzu, a tara duniya ai ta kulle mutane. To akwai katutun zunubi ne, katutun zunubi ne, ba corona ce ba, katutun zunubin dan adam ne. Wannan shine aƙidata, ita ce aƙidar musulmin kirki.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Jama'a, mu ɗauko Najeriya. Duk wanda yake ce ga bala'in can ya kama mutum ɗari kaza, sai ce kuma ɗari kaza sun warke. Haka ne?
Haka suke cewa.
Sai ce biyu ko uku sun mutu. A'a, to da wancan masifar da suka faɗa ita ce mai kisa, wanda duk ta kama ya tsira?
Wane shi?
Sannan sai ka ce ba a warkewa, in ji su. Mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan ciwo yana da magani. Allah bai sanya wa bayi wata cuta ba illa wa lahu dawa gaira da'in wahidin, banda cuta ɗaya. A wani gurin ya ce alharim, mutum ya tsufa, tafkewa tsufa. Wannan ko ka sha magani ko ka sha magani, in ka tsufa sai ka tsufa. Da bakin ka wata ran za ka rinka ce a meƙo sanda ka to kara ka tashi. Da menene? Ba da magani. Taɓe. Da tsufa na da magani, da babu gidan rainon tsofaffi a Ingila. Da tsufa na da magani, da babu gidan rainon tsofaffi a Amurka. Dan 'yan duniya ne na kwab ɗaya. Yawa su da zaka ga tsohuwar baturiya da jaka da kaya, tana nauyayata da kayan shafe-shafe, sai ta dinga kwas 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 da takalmi da ke take takawa fa, wai ita har yanzu budurwa ce. Da za ka zo ka ce madan kawo, sai ta ce dan me za ka kayar mata da girma, tana nan da ƙarfi, pop, sai ta sa a gadon bayanta. Amma wata ran sai ka je ka tarar da ita a gidan rainon tsofaffi, kuma wata ba ɗa ba jika, wata kuma da ɗanta da ita an sau hannun juna, sai a kai ta da kare ko kyanwa su dinga wasa. Muguwar rayuwa, rayuwar kafirci. Allah mun gode maka da ka ba mu rayuwar musulunci. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi ya al'ummar musulmi, minan nisa'i, na daga matan aure, matna Guda biyu, ango mijin mata biyu, halal. Wa thulatha, in ƙarfinka ya kai auri uku, halal. Wa ruba, in ƙarfinka ya kai auri huɗu, halal. Wani suka ce su a ganin su ɗaya suke yi. Na ce ai yanzu ma sun daina ɗaya ɗaya ɗin, namiji na bin namiji, mace na bin mace, sun halaka. To mu ɗayan baka zo mana da sabon abu ba. Wa in khiftum Allah ta'ad fa in khiftum Allah ta'dilu, ya ku da aka ce ku auri mata biyu ko uku ko huɗu, iyaka kenan. Idan kuka ji tsoron in kun haɗa biyu, zuciya kaɗan ya ɗan ya ce ba za ka iya yin adalci ba, za ka ce ga bora ga mowa, ha akwai hanya. Fawahidatan, auri guda ɗaya ka tsare adalci, ta fi sauƙin haƙoƙi. Amma fa ita ma fa ba za a danne mata haƙi ba wo. Yawwa, to kun ga dan Allah ta ina za a zo a ce an kawo wani gyara? A zancen Allah ba gyara, dan daidai yake. Saboda haka a daina tsoron abin da ba abin tsoro ba. Ya mu mazaje, ga amanar Allah, mu riƙe matanmu da amana, kar mu cuce su. Mu riƙe 'ya'yanmu maza da amana, kar mu cuci 'ya'ya maza, kar mu cuci 'ya'ya mata. Mu haɗa 'ya'yan wannan ɗaki da 'ya'yan wannan ɗaki da wancan ɗaki da wancan ɗaki, mu riƙe su amana da adalci, kar mu zaɓi wasu mu bar wasu. Duka amana Allah ce a hannunmu. Gidan iyali kenan, mu ce masarautar farko. Ton an yi unguwa fa, mai anguwa riƙe jama'arka, kakka cuce su. Mu kuma mu daraja wanda Allah ya daraja, kan mu raina jagororinmu. Masu anguwanni sun taru suna da hakimi ko dagaci, to ku yi biyayya gare shi. Kai dagaci, riƙe masu anguwanni da kyau, da ranar tambaya na zuwa ranar lahira. To kusan ranar ƙiyama na zuwa, ranar ladama ce ga waɗanda suka yi zalama, suka yi zalunci. Kawai ne wasa da kiyama, sai fa ta zo, sai fa mutum ya halatta. Wanga rana babu dama in ba rahamar Ubangiji ba. Allah ka mana rahama. So da haka naka ce ga kansila, ga ciyaman, ga gwamna, ga shugaban ƙasa, ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kowa ya riƙe talakawa da kyau. Zamani ya tsufa, laifi ya yi yawa. Idan aka ba wa shugabannin dukiyar talakawa suka maya tasu, alma malum magrama, a ce kayan kowa ya zama naka, to mutum ya yanke shawara zai walakantu a duniya, zai walakantu ranar mutuwa, zai walakantu a filin hisabi, zai zauni wuta a jahannama. Allah mana tsari. Shugabanni hattara. Suwaye shugabanni? Mu masu gidaje, mu masu 'ya'ya, masu unguwanni, shugabannin ƙananan hukumomi, shugabannin gwamnoni, gwamnonin jihohi, gwamnonin ƙasa, shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, rana na nan tana zuwa, sai an tsayar da mutum a gaban wanda ya yi mu, an ce ya ka riƙe mutanenka? Saboda ya ku 'yan sanda, ya ku sojoji, ya ku mobile police, ya ku 'yan vigilante, ya ku 'yan agaji, ya ku samarin gida da ƙannanku, ya ku majiya ƙarfin unguwa, banda cutar kowa, la darara wa la dirara. Wanda duk ka je ka dake shi, bai ji ba bai gani ba, zato kake kana da ƙarfi, wallahi wannan hannun da kai duka da shi, in Allah ya so sai ka kasa ɗaga shi. An ya fi so kam maji ƙarfi ya shanye shalal, ko ba a shalal? Maguza sai ce ciwon inna, an san shi da hannu, yau hannun baya motsi, ko ba a yi? Wallahi ka ganka da ƙarfi sai Allah ya baka. Kai soja hankali, karka da ki bayan Allah. Ciki akwai mahaifanka, akwai dangin gyatumarka, akwai dangin ƙannanka da yayinka, suna munna wane ya samu soja. Don Allah sai ka dake su, sai ka harbe su. Kai ƙasar Afirka a sake tunani. Turawa na cutanmu, sai su zo su shirya muku tsari, Su ce ku je ku yi ta dukan sarakunanku, sarakuna su yi ta kashe talakawansu, malama su zagi almajirai, almajirai su zagi malamai, sai ka ga ana ƙona gari a Afirka. Kai baka ga Bature ba, ashe shi ya sa 'ya'yanku su kashe ku. Kai baka ga Yahudu ba, ashe shi ya sa iyaye su kashe 'ya'ya, 'ya'ya su kashe iyaye. Sai ka ga jami'a da ta shekara 1000 a Masar ko a Syria, sai ka ga saurayi matashi wanda ya zo ya ganta a gine yana cinna mata wuta. Baturan Rasha ya sa shi watakila, baturan Amerika ya sa shi watakila, ko 'yan yara-yaran Turawan so ba su ƙona nasu ba, kai su sa ka daki ɗan uwanka. Yanzu daidai ne a ce ana zaune a ƙasashe na duniya ana da kundin tsarin mulki, wanda a kundin tsarin mulkin nan ko shari'a za a maka a ƙasar sai a ce alƙalai su duba a tsarin mulki an ce kaza. Jama'a na da tambaya, mu a Najeriya, tsarin mulkin Najeriya, mutum na da dama ya zo ya fito ƙofar gidansa ko baya da dama?
Yana da dama, malam.
Mutum yana da dama ya yi shago, ya zuba kayan abinci ko ya zuba kayan masarufi ya sayar. A tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya akwai ko babu? Mutum na da dama daga jihar Filato ya je jihar Kano ko babu? Ko jihar Kano ƙasar waje ce? Ko jihar Anambra ƙasar waje ce? Anya Turawa su ce mana jihohinmu sun zama ƙasashen waje? Don Allah, wannan abu bai kamata shugabanninmu su tsari su yi shawara ba? Don Allah gwamnoni, ku taru ku yi shawara. Don Allah mai girma shugaban ƙasa, ku taru ku yi shawara. Wallahi tallahi Allah ne ya ba ku makami, ba Bature ba ne. Wallahi Yahudu baya son ku. Wallahi da ta Yahudu ne, mu baƙaƙen nan da ba sauran ɗaya, duk da sun kashe mu. Amma da yake Allah ne ya yi mu, ba ga mu ba. Kuma Allah ya ba mu gurin lafiya da zaman lafiya, ciki akwai masallaci. Ba gurin da ya fi masallaci albarka a doron ƙasa. Wa majtama'a qaumun fi baitin min biyutillahi illa wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Ba yadda za a yi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, majtama'a qaumun, mutane su taru, fi baitin min biyutillahi, daga wani ɗaki daga ɗakunan Allah, tashrifan, masallatai, yatluna kitaballah, suna tafsiri, suna koyar da karatun ƙira'ar Ƙur'ani, ya tadarasunahu bainahum, suna koyar da Alƙur'anin tsakaninsu da juna. Wannan ba za ta a taɓa yi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa nazalat alaihimus sakinatu, sai nutsuwa ta saukar wa wa'annan mutanen. Allah ka saukar mana da nutsuwa. Jama'a, Allah ka taimake mu, Ramadana ya same mu muna musulmi masu imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba watan da yake karanta Alqur'ani kaman watan Ramadana. Mala'ika Jibril yana ta sauka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana karatun Alqur'ani, sallolin asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, sallah ashan. Anan alherin duniya da lahira yake. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina.
Allah saka ma.
Sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. Allah ka saukar mana da nutsuwa
Amin, malam.
a cikin zuciyoyinmu da jikunanmu da gidajenmu da ungoyinmu da masallatanmu da ƙasashenmu. Allah ka saukar da nutsuwa Maka da Madina. Allah ka ƙwaci musulmi daga masifar harin Iblis. Ubangiji, ka dawo mana da nutsuwa. Allah ka ƙarfafi shugabanninmu su fahimci shaiɗan ne yake kururuwa. Allah ka kare mu daga sharrinsa. Allah ka hana shi mana illa. Jama'a, mu riƙe tauhidi, mu riƙe sallah, mu riƙe azumi, mu riƙe zakka, mu riƙe aikin hajji. Tudun mun tsira kenan a duniya da lahira. Allah ya datar da mu. Saboda haka jama'ar musulmi, wato wannan rana ta Juma'a, ranar 24 ga wata na takwas, watan Sha'aban, bana hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1400 da shekaru 41 nake wa'azin Juma'a a wannan babban birni na jihar Filato, Jos, Nigeria.
Allahu Akbar.
Allah ka ƙara mana taimako. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Gaskiya mu muna yabawa wato gwamnoni da suka tashi suka san kan a haife su ma ana addini, suka yadda kuma addinin gaskiya ne. Da suka tashi duk wata ka'ida da za su sa, suka ce ba za su taba mana abin da ya shafi sallah ko roƙon Allahnmu ko sujadarmu ko kaza. Kaman shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammadu Buhari, Allah ya mar albarka, Allah ya kare shi. Jawaban duk da yake yi muna saurare, ba inda ya ce yana faɗa da sallah. Ko wani ya je ya faɗa? Kun san ni ciki na faifai nai, wallahi tallahi da ya faɗa da na gaya muku shi ma ya faɗa. Ko ya faɗa? Ba inda ya ce yana tuhumar mu sai ya samu mun bi aƙidar da ya ga dama. A ƙasar da Allah ya bashi mulki, Najeriya, akwai mu musulmi, akwai kiristoci, akwai wanda ba kiristocin ba, ba musulmi ba. Ya ce shi bai taɓa mana a harkar addininmu ba. Allah ya ma albarka, Allah ya tsare mar gwamnatinsa, Allah ya tsare mar ma'aikatansa masu hali irin nasa. Mu a jihar Filato, wala mun biyo lokaci mai wuya, don an yi lokacin da zamanin wani shugaban ƙasa ya ta turowa a kashe mana mutanenmu akan mu musulmi ne. Aka samu wani gwamna ya ta kama mutanenmu yana ɓatar da su akan muna sallah. Sai Allah ya kawo mana aka ce a yi zaɓe. Na tara ku, na ce Allah ya yarda labarin da nake ce wannan da ya tsaya ɗin nan mu zaɓi na APC nan da ake kira Lalong, lokacin ban san shi ba. Na ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da shugabanni daga cikin ku. Nace to ku zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙuri'a, mu zaɓi wanda aka ce Lalong ɗin.
Haka ne.
Mun yi haka da ku ko ba mu yi ba? Mun tare mun yi zaɓen ko ba mu yi ba? Allah ya ba mu gwamnatin ko bai ba mu ba? To Allah ya taimake mu, iya ji na ba inda na ji Lalong ya ce zai taɓa mana sallah. Ni ban ji ba. Kiristocin ma 'yan uwansa ba inda na ji ya ce zai tare musu harkar cocinsu. Kuma ya zo ya ce to gaskiya ya kamata ya aiko da ma'aikatan ruwa su dinga bin cikin gari su gani an sa an rufe mutane a gida da sauransu. Ya ce harkar nan fa ta fito nesa, su fa ba su bane fa. Ni ma ina ganin fa kaman ba su bane, Yahudu ne fa, wanda shi fa ba a ƙasar nan yake ba. To ku da Allah ya ba ku mulkin mu, in an tashi tambaya fa ku za a tambaya. Yanzu muna ba da shaida mun ce ba ku taɓa mana sallah ba. Ai Allah ya san shaidar da muka ba ku. Kana jin da sun cuce mu akan magana sallah ko azumi za mu shiru? To muna yaban duk wanda Allah ya ba shi kyakkyawan tunani, bai zage mu ba, bai doke mu ba. Mun san watakila abin ya fi ƙarfinku. To amma yaya aka yi sojoji, 'yan sanda, aka samu marasa kirki a ciki, suna bin gari suna dukan mutane? Sai na ji a jawabin gwamnan Filato yana ce duk wanda ya zo yana da dukan mutane to ba su suka sa shi ba, kuma sun sa CCTV suna gani, kuma za su ɗau mataki a kai. Wani ya gaya mun haka. To da Allah abin da ya faɗa nan yana da kyau ko ba kyau? To Allah ya tsare musu mulkinsu, Allah ya sa kar su manta da mahimmancinmu, domin mun bi dare mun bi rana mun zaɓe su, sun san kuma ba kuɗi suka bamu ba. Shugaban ƙasa ba kuɗi ya bamu ba, Lalong ba kuɗi ya bamu ba, gwamnatin Buwal ba kuɗi ya bamu ba. Ko ya taɓa ɗan gwamnonin ko lokaci ya kusa. Saboda haka duk wanda bai taɓa mana sallah ba yake ƙoƙarin talakawa su zauna lafiya, shi ma Allah ya taimake shi. Ko gwamnoni yan bi ta zaizai da kuke bin Yahudu sau da ƙafa, wallahi ku tuba. In kun yi wasa za ku bi su, za ku waye gari a jahannama. Ku tuba, lokacin tuban bai wuce ba.
In sun ruɗe ku, wallahi da ranku da lafiyarku da mulkinku da na kowa a hannun Ubangijinmu Allah yake, ba hannun wani bane. So da haka Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu kariya. Duk soja, ɗan sanda, vigilante ko wani wanda aka ba shi aikin agaji ya yi gaban kansa yana dukan dangin uwa da dangin uba, maza ku tuba. Security, ku daina dukan mutane, ku daina ƙullawa mutane sharri. Dan Allah, wanda duk yake aiki, ku buɗe mana ƙofa a je a ci abinci, ku buɗe mana ƙofa a je a yi noma. Yahudu na son ku kulle wanku da babanku da dangin uwa ya mutu a ɗaki, wai duniya ta mai yawa, yana son ya kashe baƙaƙe. Wai Allah kar ya ba su sa'a. Allah ka mana gata, Allah ka taimake mu, Allah ka raba mu da miyagun malamai. Ka je wani mutum ya tashi wai na rawani, ba na ba za a yi tafsiri a gari kaza ba. Na ce wanda kake yi? Aka ce ai ko kawaidi ba zai iya fasartawa ba. Na ce to mai haɗa ka da maganar tafsiri? Kai, komai daɗin duniya fa lahira ta fita. Da Allah ku daina karɓan kuɗin Yahudawa kuna zagin sallah. Wallahi munafunci ba kyau, wallahi kafirci bala'i ne, wallahi fasikanci masifa ce. Allah ka keɓo bayi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Jama'a, muna ƙara wa Allah yabo da godiya. Shi ya ba mu imani, shi ya ba mu musulunci, shi ya hore mana mu ce rabbuna Allahu, mu ubangijinmu shi ne Allah. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin kama daidaiciya. Allah ya ce sun martaqamu, sannan suka tsaya akan haka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce mu ubangijinmu shine Allah, da abin da muka samu mai yawa rabbuna ubangijinmu shi yake bamu, da abin da muka samu kaɗan rabbuna Allah shi yake bamu. Ranar mutuwa ranar hutu ce. Ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama suna ta sassauka wato zuwa ga masu imani. Allah ka sa da mu cikin su. Suna ɗauke da saƙon Allah. Ranar da za mu mutu insha Allah suna cewa Allah ta khafu, kada ku ji tsoro na mutuwa, wala ta hazanu, kar ku yi bakin cikin cutar da kafirai suka muku. Tunda ba za mu yi bakin ciki ba, ba za mu ji tsoro ba, me ba za mu ji tsoro ba, ba za mu yi bakin ciki ba, me ya kamata ya zauna a zuciyarmu? Suka ce wa abshiru, ku farin ciki, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da kuka kasance, kun kasance lokacin zaman duniya kuna karatun Alqur'ani, ana muku alkawarin za ku shiga aljanna a lahira. To yau ranar kwana a dausayin aljanna ne. Allah ya sa masaukinmu na farko kabarinmu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka ɗaga darajar mu ranar tashi alƙiyama, ka yafe mana laifuka da kusakurai, ka sa a ba mu littafin shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka buɗe wa Kanawa garinsu. Allah ka buɗe wa mutan Kaduna masallatansu. Allah ka buɗe wa Kanawa masallatansu. Allah mun gode maka da ka bar masallatanmu a buɗe. Allah ka ƙara buɗa mana a nan jihar Filato da sauran jihohi da kowa ya dubi Allah ya ba Allah. Allah ka kawo sauƙi daga wannan masifa. Allah ka dawo mana da nutsuwa, mu riƙe tauhidi da kyau. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allahumma ij'alna minhum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.